Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 84. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda tsadaddan murmushinsa ya sakar mata, ya matso ta sosai, ya hura mata iskar bakinsa da sauri, ta yi kasa da kanta, ta ja baya za ta sauka. Ya riƙo hannuwanta cikin nashi yana murzawa, kasa juyowa ta yi ta kalle shi saboda abun da take ji a jikinta. Cikin wani irin salo ya kira sunanta da ya raɗa mata, wato ƙauna. A littafin da ya gabata, idan masu ba su manta ba, a wurin ne muka dakata bayan mun daɗe da wuce wurin nan kuma aka samu matsala muka ƙara dawowa. So ina tunanin kamar ta nan muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wani irin zir ta ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta mai kama da shokin a yadda ya kira sunanta, ba ƙaramin ruɗar da ita yayi ba. Yau kuma guduna ma kike yi? Cikin sa'a ta sanya wa jikinta jarumta, ta janye hannuwanta da ke a cikin nashi, ta sauko tana haɗe fuska tare da cewa, ka je can ka nemi ƙaunarka, amma ni kan ba ƙaunarka ba ce. Ta tsaya a tsakiyar ɗakin tana rungumo da duka hannuwanta a ƙirji. Wani kalar numfashi ya ja ya sauke da ƙarfi, ya yunƙura ya sauko ya tsaya a tsakiyar ɗakin tare da zira hannuwansa ɗaya a cikin aljihun wandonsa. Yayin da hannunsa ɗaya ke kan haɓarsa yana kallon ta, yana takowa gare ta yana shafa sajin fuskarsa. Baya ta ja tana sauke numfashi da ƙyar, shi ma ya biyo ta yana ci gaba da kallon ta ba tare da yayi magana ba. Har ta kai ƙarshen bango ta jingine bayanta tana sauke ajiyan zuciya. Me haka? Ta faɗa tana haɗe rai kamar ma bata taɓa dariya ba. I don't know. Ya bata amsa yana shafa dukiyar fulaninta da kirjinsa. Ta sake ƙurewa bango, ya matso ta har ma suna musayar numfashi, ya kai hannuwansa wuyanta yana shafawa zuwa ƙirƙira. Ta yi saurin buge hannun tana sunkuyar da kanta ƙasa. Please, bana son damuwa, don Allah a bar zuciyata haka. Ba ta son ganinka yanzu a kusa da ni. Ya kai hannuwansa jikin bango ya tokare yana kallon sassar jikinta gaba ɗaya. Say it. Say it again. Bana son ganinka, bana son kusancinka da kai, bana son kusancina da kai. Ya sake matso ta sosai ya matse ta da kirjinsa ba tare da ya kai hannuwansa a jikinta ba. Sosai jikinsu ya haɗe suna shakar numfashin juna da ƙamshin turaren da suka yi amfani da shi. Kina faɗar son ranki ne kawai, amma duk duniya babu abun da zuciyarki ta fi so da buƙata kasancewa tare kamar Ma'aruf. Ya ƙare magana yana yawo da hannuwansa a fuskarta. Ka daina, ka daina, bana so. Idan ma kana ji, kana yi ne dan na ji wani abu ne, ka sani bana jin komai wallahi, sai zallar baƙin ciki wanda ban san irin misalta shi da zan yi maka ba. Okay, bari na tabbatar da hakan da kaina. Ya ɗago haɓarta ya haɗe hancinsu guri ɗaya, bakinsa daidai bakinta, ƙwayar idanuwansu cikin juna. Suka zuba wa juna idanuwa suna jin ƙaunar junansu na sake shigar su. Matso da bakinsa yayi yana ƙoƙarin haɗe bakinsu, ta kawar da fuskarta tana sauke wani wahalallen numfashi. No, ta furta a fusace. Cikin zafin nama ya juyo da fuskarta. Bai kamata ki juyar da fuskarki ba, tunda dai ba kya jin komai. Ni ka bar ni dan Allah. Ta yi maganar cike da in'ina. Baki isa ba, sai kin yi abun da ba kya son ji. Bakinsa ya sauke daidai da nata, ya cafki lips ɗin nata, wani irin tsotsa yake musu na fitar hankali. Tun tana iya kaucewa har ta haƙura ta bar shi, ya ci gaba da aikata abun da yake yi. Ganin tsayuwa na neman ya gagare su ne ya ja ta zuwa kan gado, don ita ma a lokacin babu abun da za ta iya taɓukawa don ba ƙaramin mutuwa jikinta ya yi ba. Ya kwantar da ita a gado ya haye bisa kanta ya ci gaba da sarrafa ta a hankali, muryarsa ta fito. Yanzu fa, ko har yanzu ma ba kya jin komai? Ta yi masa banza da alaman da gaske ba ta jin komai. Rigar jikinta ya zame ƙasa kaɗan, dukiyar fulaninta suka bayyana, ya yi saurin haɗiye wani miyau da ya tsaya masa a maƙoshi. Tun daga wuyanta ya fara shafa ta yana lasar skin ɗinta, bai tsaya a ko'ina ba sai saman dukiyar fulaninta ya shiga kissing ɗinsu ido rufe. Lokaci ɗaya jikinta ya fara kyarma tsabar tashin hankali da take ciki. A tsanake dinga aika mata da manya-manyan saƙonninsa, wannan karon ƙoƙarin dakatar da shi ta yi ta hanyar fashe masa da kuka. Don Allah ka bar ni, miscarriage fa na yi yau, ka bar ni na ji da damuwata. Take jikinsa ya ɗauki rawa, gaba ɗaya ya rikice. Ya miƙe a matuƙar gigice yana duban ta fuskarsa da alaman tambaya. Bari? Ya maimaita yana kallon ta, da gyaɗa masa kai tare da yunƙurawa ta ja baya kaɗan tana sauƙi ajiyan zuciya. Matso ta yi da sauri, wayyo Allah, da gaske kar ki faɗa min ƙarya mana. Bata ce masa uffan ba, ta sauko tana duba jikinta saboda domin.
Ta ji ɗumin zubowar jini da ta ji. Ya tsura mata idanuwa yana ya fito da hannuwansa alaman ta zo gare shi. Ta ƙi zuwa, babu shiri ya sauko ya kamo ta ya zaunar da ita, ya matso kusa da ita yana ci gaba da kallonta. Ka yi haƙuri, na san za ka yi wani tunani daban a kaina, amma wallahi cikinka ne, ban taɓa aikata wani abu da wani namiji ba bayan kai. Unexpected ta ji ya rungumo ta a jikinsa. Yana sauke numfashi yana shafa bayanta, ya kasa furta komai duk da maganar yake son yi. Kusan minti 20 tana rungume a jikinsa. Canzawar numfashinta ya sa shi zare jikinsa ya kafe ta da idanuwan shi, a hankali take fitar da wani numfashi, alamun ta soma bacci a lokacin. Ya kwantar da ita ba don ya yarda baccin ma take ba. Ko baki baccin ƙarya ba, zan bar ki dan na san kina buƙatar hutu. Ya lulluɓe ta, ya gyara zaman rigar jikinta, shi ma ya gyara zaman rigar jikinsa. Ya fito daga ɗakin zuwa falon ƙasa inda ya iske mama, ya tsaya kusa da ita. Mama, ashe ƙauna bata da lafiya? Eh, kawai mama ta faɗa ta miƙe ta shiga kicin. Ya biyo bayanta, shine kuma aka bar ta a gida ba a kai ta asibiti ba? Kai za a faɗawa, kai ɗin kuma ma baka cikin hankalinka. Me za ka iya yi a lokacin ko an faɗa maka? Ko ma dai menene mama, ai bai kamata a bar ta a gida ba. Bari na kira Dr. Hussein ya zo. Wayarsa ya soma dialing number Dr. Hussein. Cikin wasu 'yan mintuna ƙalilan Dr. Hussein ya ƙaraso. Tare suka shiga ɗakin, idanuwanta biyu suka tarar da ita, tana ganin su ta sake rufe idanuwanta. Dr. Hussein ya duba ta ya ce su je asibiti a yi mata wankin mahaifa. Doctor, ka yi min allura kawai. Ta wadatar, bana son wankin cikin nan, akwai wahala, ina ji kamar ma na mutu a duk sanda ake yi min. Jin hakan ya sa Maruf ya ce to kai mata allura kawai idan ma dai babu matsala. Okay. Allura ya yi mata hannu suka fita tare da Maruf. Cikin lokaci kankane bacci ya yi awon gaba da ita. Kai tsaye police station Maruf ya nufa. DPO ya ba da umarnin a kawo masa Hafiz, wanda ya sha mugun duka a dalilin kin faɗar gaskiya da ya yi da farko. Shi kanshi Ma'aruf baccin ya yi masa mugun sani da ba zai gane shi ba. Shiru yayi yana kallon sa yana sauraron bayanin DPO akan gaskiyar lamari. Bayan DPO ya gama magana ya ce masa Hafiz ya faɗi yadda komai ya faru. Ina zaune a ƙofar gidanmu a wani yammacin ranar Laraba, wata mata ta zo min da wannan aiki, ta ce wai tana ta nuna min, ta ce na san Ummita Subai'a. Ina jin haka na yi saurin tattara hankali na gare ta don jin sunan Subai'a. Na san ka so Subai'a a can baya kuma har yanzu kana son ta. Na yi saurin girgiza mata kai. Sosai ina son ta fiye da komai da ke cikin duniyan nan, amma ke ɗin wace ce? Babu ruwanka da ko ni wace ce, aiki na zo maka da shi wanda zai kawo maka farin ciki a rayuwarka. Na yi shiru ina sauraron ta domin dai jin wani irin aiki ne. Na san a yadda kake haukan son ta za ka iya yin komai a kanta don ka same ta. Na yi saurin ɗaga mata kai. Ta yi murmushi sannan ta ce za ka zo gidana Beckley Estate da Dupemu Express a matsayin kwarto, ni kuma zan ƙarasa sauran aikin. Muddin ka yi haka, ina mai tabbatar maka za ka same ni a cikin sauƙi. Za ka same ta a cikin sauƙi. Na yi matuƙar mamaki, sai dai kan na yi farin cikin cewar hakan zai zamo silar da zan samu auren Subai'a a rayuwata, wanda ban sani ba ashe matsala zan jefa kaina a ciki. Cike da farin ciki na amince mata. Da fari ta so na kasance tare da Ummita har mijinta ya dawo, sai dai kan na ji tsoron haka, dan ma ban san me hakan zai jawo ba. Na gwammaci gara idan ma mijin baya gida yana nan na kawo ziyara. Yayi shiru. Na gwammace ma idan mijin baya nan baya gida sai a nan. Yayi shiru yana duban Ma'aruf da kumburarren idanuwan da bai iya gane kowa ba. Ma'aruf ya numfasa ya ce Allah sarki, shi yasa ake son bincike idan matsala irin haka ya faru. Yanzu da zuciya ta ɗebe shi ya kusan sakin matarsa da wagari ya waya. Wace ce wannan mata? Dan san ma zuciyarsa ma bata kawo masa Suhaima bace. Ban san ta ba, hasali ma ranar na so maganinta, amma idan na ganta zan gane ta. Ma'aruf ya haɗe hannuwansa ya rufe fuskar shi da shi. DPO ɗin ya ba da umarnin a mai da shi. Za mu ci gaba da bincike, insha Allahu za a gano ko wace ce take da sanya hannuwa. Ma'aruf ya miƙe tare da miƙa wa DPO hannuwa. Na gode sosai kuma na yaba da ƙoƙarin ku, dan Allah a gaggauta binciko min ko ma wace ce. Sannan ni ma ta ɓangare na zan ci gaba da bincike. Suka yi sallama ya wuce. Lokacin da labarin abun ya faru ya iske Hajiya Rahama kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha dan daɗi. Rawa ta kama yi, ita kuma Zulaiha har da birgima a ƙasa tana murna. Suka fara cashewa domin nuna murnar su, suka yi wa gidan daren mikiya bayan sun gama waya da Suhaima. Har yamma suna tare suna ta juya wannan murna, suna ta murna.
Na barin Suhaima da burinta ya cika, maƙiyarta ta bar mata gida. Suna murna na ‘'yar uwansu maƙiyarta za ta bar mata gida. Suna kallon juna suna sheƙa dariya suna maimaita abin da ya faru. Suhaima ta tashi haɗe da sheƙewa da wata mahaukaciyar dariya. Yayarmu, Allah ya miki albarka, Allah ya barki da ya Umar. Daga ke babu ƙari a gidansa, ke da shi mutu raba. Haka ke ma Anti Zulai, yanzu baccin ina da ku ban san ma yadda rayuwata za ta kasance a gidan nan ba. Ku ne gata na, maganin kuka na, kun taimaka ta kowane hanya na tarwatsa rayuwar wannan annamimiyar yarinya. Na raba ta da Ma'aruf, bari na bari ma kuma na har abada. Ta sake matsowa kusa da Hajiya Rama, yayarmu dan Allah sauran a yi masa aikin da zai manta da ita a rayuwarsa, dan da alama fa yana son ta da yawa. Kin ga mutumin nan da ya ba mu sirrin zubar da cikin nan, dole mu sake riƙe shi hannu biyu, domin dai zan koma masa ya yi min aikin da zan mallake Ma'aruf gaba ɗaya, na raba shi da kowa na shi, mu rayuwarmu daga ni sai shi, babu wani a cikin rayuwarmu. Kar ki damu ko bai miki aikin da zaki mallake shi ba, shi ɗin naki ne har abada, saboda babu wata mace da za ta ji daɗin rayuwar aure da shi bayan ke. Kin fi ƙarfin ki zauna da kishiya. Dole ne kowace irin kishiya ce ta fita ta bar miki gidanki. Ko babu asiri akwai sharri iri-iri da makircin da za mu gama da rayuwar kishiya ba tare da ta san ma an gama da rayuwarta ba. Suka sanya dariya, ni babu abun da ya bani dariya ya wanke min zuciya kamar yadda ya haukace saboda ganin Hafiz a bidiyo. Ke kin ga hauka? Kamar ya kama su tare? Wannan da kama su yayi ai sai ya haukace. Shi kuma Hafiz wawa kai dan giya ma bai yi ba wallahi. In ban da sharrin giya da lalacewa irin na dan giya, ai tunanin iska gare su, shi a tunaninsa taimaka masa akai. Ba bai san ma amfani muka yi da shi ba, wawa mahululu. Kawai in ji cewar Zulaihat. Bar shege, mu ina ruwan mu tunda dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Komai ma Ma'aruf ɗin zai masa, can ma ta matse musu idan ma yayi kuskuren dawo da ita gidan nan wallahi da kanta zai iske su tare a saman ruwan cikinta. Aiko da mutuwa zai yi wannan mai shegen kishin tsiya ya samu an danne masa mata. Bare ma ba za ta dawo ba. Kin ga ma yadda ma na dinga masa rarrashin munafurci ina bashi haƙuri yana nuna san ma ya gama zama da ita. Suhaima ta karasa magana tana kamo hannun Hajiya Rahama. Yayar mu, kin san wani abu? Hajiya Rahama ta girgiza mata kai, sai kin faɗa. Dangin Ma'aruf fa sun fara tsarguwa da ni, dan ɗazu da na je gidan ita wancan 'yar iskar antin maganganu ta dinga zuba min kamar wata sabuwar shigar hauka. Good, barta ai mahaukaciyar, barta a mahaukaciyar dan babu abun da za ta iya. Mun riga da ma mun shiga gaban kowa, dan ma shi ɗan iskan mijin naki ma aiki baya shigarsa. Ai wallahi tallahi da sai ya kwashi kashinsa a hannu. Daga Zulaihar har Hajiya Rahama tsura wa Suhaima idanuwa suka yi saboda ganin yadda ta ɗauke wuta lokaci ɗaya jikinta ya kama rawa, a tare suka yi saurin juyawa bayan su. Ma'aruf suka gani tsaye yana duban Suhaima, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Gaba ɗaya jikinsa ko kuma in ce jikinta ya kama rawa, ta rasa ma me za ta ce. Gaba ɗaya su kuma jikinsu su ma ya kama rawa da ganinsa, kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar da cewa suna cikin tashin hankali mara misaltuwa, domin a halin da suke cikin nan in an yanka jikinsu ma jini ba zai iya fita ba. Tsabagen yadda suka tsorata. Rashin gaskiya ya bayyana ƙarara tare da su. A natse ya ƙaraso tsakiyar falon ya tsaya ƙiƙam kamar wani jami'in tsaro yana bin su da wani mugun kallo. Take hantar cikin su ya soma kaɗawa, wani irin bugawa zuciyarsu ke yi da matsananciyar ƙarfi. Lokaci ɗaya hankalin su ya yi masifar tashi, jikinsu ne ya ci gaba da rawa. Gaba ɗaya su riga da sun sadaukarwa kansu ya gama jin maganganunsu. Cikin zuciyarsu babu abin da suke sai Allah wadai da kai da kaifin harshen su. Me yasa ba su shiga ɗakin su sun kulle kansu a cikin ɗaki don gujewa ɓacin rana ba? Ganin yadda yanayinsu ya sauya da ganin sa yasa ya ɗan saki murmushin ƙarfin hali akan fuskarsa tare da gyara tsayuwarsa, still da idanuwan shi na kansu. Ya kasa ɗaukewa daga kallon su. Muryarsa a raunace ya ce, sannunku, a sai kun zo gidan. Ya faɗa yana tsare su da manyan idanuwan shi masu matuƙar firgitarwa. Amma mu ne yanzu ne ma muke shirin wucewa. Ok, ya jikin Hajiyar? Nan nauyin ajiyar zuciya suka sauke da ƙarfi, a tare suka haɗa baki. Ai ta ji sauƙi sosai. Cikin yanayi na jarumta Hajiya Rahama ta ci gaba da magana. Ashe kuma abun da ya faru kenan. Na me kenan? Yayi mata tambayar ido cikin ido yana kallon ta. Wani irin bugawa zuciyarta ta yi da matsananciyar ƙarfi, hankalinta ya yi bala'in tashi da jin irin amsar da ya bata. Da ƙyar ta sake buɗe bakinta cike da tsoro da fargaba. Na yarinyar nan Ummita mana, Wallahi na tausaya mata matuƙa. Ka ƙara haƙuri don Allah. Ka san zama da mu sai ana haƙuri, sannan kai bincike a kai, ko don ma darajar dangantakan da ke tsakaninku, kar a zo zumunci ya yi rauni. Ai an wuce wannan gurin. Bincike kuma ana kan yi don sai na ga ƙarshen wanda yake da sa hannu a cikin lamarin gidana. Ya ƙarasa magana yana ɗan lumshe idanuwa tare da kallon Suhaima. Ya aka yi ne na ga duk bikin yi wani rikicewa kamar ma mara gaskiya, ko akwai damuwa ne? Ta miƙe da sauri tana waskewa, jikinta na rawa, ta isa gurinsa ta tsaya kusa da shi, zuciyarta na harbawa da sauri-sauri. Babu, babu komai Habibi. Da ciwon kai na shigo gidan, shi yasa ma ka ganni wani iri. Sannu da zuwa. Ai na ɗauka sai zuwa dare ma za ka dawo. Ta yi magana tana amsar jakar hannuwansa, bai ce mata uffan bai sakar mata, ya raba ta gefenta ya nufi hanyar ɗakinsa, zuciyarsa na ƙuna da tuƙuƙin baƙin ciki. Ta biyo bayansa da sauri tana addu'ar Allah ya sa dai bai ji tattaunawar nan tasu ba. Ta ijiye jakar a inda ya saba ajiyewa, sannan ta shiga bayi ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito a lokacin da ya soma cire kayan jikinsa. Ta tsaya a bayansa ta soma ƙoƙarin taya shi cire kaya, bai hana ta ba, haka zalika bai ce mata uffan ba har ta gama. Ya saura daga shi sai boza da singileti, ta miƙo masa farin tawul. Ka shiga wankan, bari na je na sallami su yayarmu na dawo. Kai kawai ya gyaɗa mata ya shiga bayi, ita kuma ta dawo inda suke. Tsaye ya yi a cikin bayi yana kallon tafkekin madubin da ke maƙale a jikin bango, yana kallon kyawawan suran jikinsa. Tuni ya shiga bayi sosai ya yi wanka sosai yake tattauna abun da ke faruwa. Wani irin zafi tsakiyar kanshi ke masa da zuciyarsa, ya ɗauki kofi ya tari ruwa yana tsiyayawa kanshi ko zai samu sauƙi, domin ji yake kamar ma ba ruwa yake sanyawa a jikin shi ba. Yayin da ƙwaƙwalwarsa ke sake buɗewa yana adana wasu muhimman abubuwa a cikinsu, kanshi ya dafe da hannuwansa ɗaya saboda tsananin tashin hankali wanda ya riski kanshi a ciki. Da sauri ta ƙaraso inda suke zaune. Yayarmu, me kika fahimta game da Ma'aruf? Kamar ya ji mu fa. Girgiza kai Hajiya Rahama tana sauke wani wahalallen numfashi, kana ta ja hannuwanta zuwa mu shiga ɗakin ki, ba na son irin haka Suhaima. Suka nufi ɗakinta suka shiga, Suhaima ta rufo ƙofar ɗakin tana sakin labule ta fuskance su. Kina da gigicewa Suhaima, bana tunanin ya ji maganar mu, wannan mai shegin zuciyar tsiya, ai da ya ji da dole za mu ga alama. Ki saki jikinki, kar ki bari ya fahimci ba mu da gaskiya. Suhaima ta sauke numfashi da ƙyar ta ce, baki ji yadda ƙirjina ke lugudin bugawa ba. Allah ya rufa asiri. Ya dai rufa mana da ya ji, ya ma dai rufa mana, da ya ji wannan maganar namu ai ban san abin da zai yi ba, ta ina ma za mu fara, ban san ma inda za mu ɓoye a cikin gidan nan ba, in ji cewar Zulaihat. Bai ji ba ma, kuma bana addu'ar ranar da zai ji da kunnuwansa. Gaba ɗayansu suka yi shiru, hankalin Hajiya Rahama matuƙar tashi ta ce, kun san wani abu? Suka girgiza mata kansu a tare da zuba mata idanuwansu. Dole mu san yadda za mu yi da Hafiz akan wannan matsala kafin binciken Ma'aruf ya hau kansa. Wannan gaskiya ne, yayar mu, tsabar gigicewa ma na ma manta maganar da ya a falo, kamar cewa yayi ana bincike ko, in ji cewar Suhaima. Haka ya faɗa. Wani irin abu Suhaima ta ji ya caki zuciyarta, ta yi saurin dafe gurin, gabanta na faɗuwa. Yanzu ya za mu yi yayar mu? Tsoronsa ya sake shigarta. Kar ki damu, babu abin da zai faru. Babu matsalar da zan bari ta kunno kai muddin ina numfashi a duniyar nan, zan yi komai don na kuɓutar da mu gaba ɗaya. Shiru suka yi gaba ɗaya suna kallon ta. Ki kwantar da hankalinki, Hajiya Rahama ta sake furtawa Suhaima. Yayar mu, wallahi tsoro nake ji, na san halin Ma'aruf bashi da kyau gurin rashin mutunci. Oh my God, Suhaima, ki fahimci irin zafin da raɗaɗi da za mu ji idan wani abu ya faru da ke. Bana tunanin Ma'aruf ya ji tattaunawar mu. Ki natsu, zan yi komai, zan sa a ɗaukewa Hafiz komai nashi, a yi nesa da shi na tsawon shekaru, ta yadda idan aka samu nasarar ganinsa ba zai yi musu amfanin komai ba. Tana gama faɗar haka kawai ta kalli Zulaihat, kin ga tashi tashi ma mu kama gaban mu sai wani jikon. Domin dai shi wancan ɗan giyan kan za mu sallame shi, za mu raba shi da duk wani abun da zai iya bayarwa wanda za a fahimta. A tare suka fita suna wa kansu dariyar ruɗewa da suka yi. Ta yi musu rakiya har zuwa ƙarshen gida, sai da ta ga fitar su sannan ta dawo tana saisaita natsuwarta cikin natsuwa ta shiga ɗakin su. Kai ka ce ba ita ce tantiriyar da ke ɗaukar darasin makirci ba. Tana shiga ta hango shi zaune yana tunanin alamar yana cikin damuwa. Ta samu guri ta zauna kusa da shi tana dafa kafaɗarsa. Ya ƙi ɗagowa ya kalle ta. Dan Allah ka yi haƙuri, komai zai wuce. Amma kana ganin idan aka tsananta bincike ba za a sake binciko abin da zai ɗaga maka hankali ba?
Ya ɗago ya kalle ta da idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jajo zuwa lokaci ƙanƙani. Kwata-kwata ya rasa abin da zai ce mata. Ya miƙe tsaye yana kallon ta kanshi a madubin miro. Komai zai faru sai dai kan ya faru, amma sai an nemo wanda ke da saka hannu a cikin lamarin nan. Bai juyo ya kalle ta ba duk da tana tsaye a bayansa, gaba ɗaya tsoronta ya sake fitowa fili. Ta san halinsa, mene ma na abun da mene abun da ya sa gaba. Tunda dai ya nace akan sai an binciko wanda ke da saka hannu, a tabbas ta san za a nemo. Ya ja tsaki yana barin gurin, ya ƙaraso wardrobe ɗinsa yana sauke wani wahalallen numfashi. Jallabiya ya ɗauka baƙi ya saka, ya dawo ya raɓa ta gefenta, ya hau kan gado ya kwanta ya rumtse idanuwansa gam haɗe da yin filo da hannunsa. Duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.